Sun dawo wata ɗaya shi ke na matsalar tsaro za ta ƙare a Najeriya, mu ga 'yan ƙasa?
A'a, ba su yi alkawarin haka ba, ba a yi alkawarin haka ba. Amma dai ina tabbatar maka gahi nan jarida ce ga ta nan, kai ka karanta da kanka, kai ka fara fitar da rahoton nan ai. Abubuwa na ci gaba irin wasu mucizai na kwamfuta da za a dinga sakin su a daji, wanda za su dinga tada mamamai da kansu, suna tarwatsa jeji, suna ƙone duhun jeji da kuma hallaka 'yan ta'adda a cikin daji.
Tsari ne na kisan mummuke, kisan mai uwa da wabi za ku yi.
Kisan mummuke? A'a, ai mai laifi shi kadai yake zuwa wannan guri ya zauna, mara laifi ba za shi ba. In ka ga mutum a wannan daji inda ake wannan barna, to in ba dan koren su ba ne, to mai haɗa kai da su ne ya abin da ba a so.
To amma Alhaji Garba, kaka manta akwai masu zuwa ɓallar geza domin su yi kwando.
Ai za a ba da sanarwa.
Ka ce kawai in ba haka ba wani salo ne na ci gaba da riƙe 'yan Najeriya a ranar zaɓen su ba ku ƙuri'a.
To Allah ne yake yin komai, ko su ba mu ƙuri'a ko kar su ba mu, in dai zaka faɗa so 100 zan gaya ma so 100, Allah muke jira. Allah ne a madakata zai iya cewa Tinubu ka koma kan kujerarka.
To amma idan da Allah kuka dogara, me zai sa ba za ku ringa addu'a ba Allah ya kawo wanda zai gyara ƙasar?
To an annabi ya je Badar ko bai je ba? Idan dogaro ga Allah ne da samun Allah, ai ba wanda ya kai ma'aikin Allah, Kabiru. Duk wani mai rawa ba shi kaɗai yake rawa dan a bashi kuɗi ba, Kabiru. Na lura baka gane yadda ƙasar nan take, Kabiru. An shi yasa a siyasa ba so mu zaɓi wanda ba dan siyasa ba. Ya ci zaɓe ya dinga zare mana ido yana fushi da kayan mu. Ba ce ka zo ba ko na ce ka zo ne. A'a, wannan ce ba ma so mu. Da ka buga waya ya ce ca ne ka kira ni ko na baka lokaci ne.
Na san da wanda kake, Alhaji Garba.
Eh, yana takara in ya zo gidan ku sai ya dinga ai tsakanin kakanka da kakana suna da alaka. A dinga wannan alaka a dangwala mini. In ya ci kuma sai ya manta da sunan ka ma, waye Ibrahim ne ai kana matsayin Ibrahim sai ya ce maka Ado. Haka suke yi. To mu babu mu da irin wannan 'yan siyasar banza.
Na baba duniya almara.
Eh.
Yanzu haka yunkurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu na tumɓuke matsalar tsaro da lugugwita barayin daji sun lula ƙasar Italiya wani taro kan inganta tsaro na yankin Afirka ta Yamma, wanda shakka babu an ce za a kawo su macizai da za su dinga zariyar dila a cikin daji domin kawo ƙarshen wannan al'amari, kamar yadda Garba Kore yake faɗi.
To kaga Kabiru, kullum muna maganan nan ƙoƙarin shugaban ƙasa da shi da abokansa na tsaro, wato ma'aikatansa na tsaro irin su Malam Nuhu Ribadu da Malam Badar Talamir ko?
Na'am.
Kaga yanzu maganar da nake maka, a sun bar Najeriya a jiya, sun sauka a wannan ƙasa mai albarka.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bar Abuja zuwa Rum, babban birnin Italiya, wani taron ƙasashen Afirka ta Yamma domin daƙile matsalar tsaro.
To shugaban ƙasa yana babban birnin Rum, wannan ƙasa ta Italiya, taro ne na Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Amma shi a matsayinsa na uban ƙasa, jagora a ƙasa, kana ji?
To.
Ya ce da Malam Nuhu Ribadu da mai girma Badar Tulamir, ku zo mu tafi mu je mu zauna a tattauna akan hidimar tsaro da kuma yadda za a kawo ƙarshen tsaro tun da ya zama ragowa a Najeriya. To labarin da nake baka yanzu, a tattaunawar su ta yau za a tattauna ne ƙarara akan yadda za a ƙarasa matsalolin Najeriya na tsaro, wadda shi mai girma Malam Nuhu Ribadu shine a matsayinsa na mashawarci aka je aka yi wannan turmin danya.
To fa.
Babban minista Badaru a matsayinsa na babban minista na tsaro na ƙasa aka yi turmin danya, aka ce to mu fita guda ɗaya, ko me ake buƙata su suna da shawarwarinsu da za su bayar a nan birnin Rum ɗin nan. Kuma akwai ayyukan da za su tabbatar da su a Najeriya, har ma akwai wasu abubuwa na ci gaba irin wasu mucizai na kwamfuta da za a dinga sakin su a daji, wanda za su dinga tada mamamai da kansu, suna tarwatsa jeji, suna ƙone duhun jeji da kuma hallaka 'yan ta'adda a cikin daji.
Tsari ne na kisan mummuke, kisan mai uwa da wabi za ku yi.
Kisan mummuke? A'a, ai mai laifi shi kadai yake zuwa wannan guri ya zauna, mara laifi ba za shi ba. In ka ga mutum a wannan daji inda ake wannan barna, to in ba dan koren su ba ne, to mai haɗa kai da su ne ya abin da ba a so.
To amma Alhaji Garba, kaka manta akwai masu zuwa ɓallar geza domin su yi kwando.
Ai za a ba da sanarwa, abin yana da muhimmanci Kabir, ai daman shi wannan tsaron ƙarshen ragowa za a yi. Malam Nuhu Ribadu ya fusata, Malam Nuhu Ribadu ya gaya shugaban ƙasa wannan al'amarin a wannan lokacin za mu kawo ƙarshensa da ikon Allah. Mai girma minista Badar shi ma a kansa ya ce mun gaji da ƙorafin mutane, muna yi iyayenmu amma wasu suke ganin suke kamar ba a yi. Mai girma shugaban ƙasa ya ce musu well done, well done. Ga shi nan yanzu abin yana tabbata yanzu a birnin Rum. Ana nan ana tsaka da abin yanzu, maganan nan da nake yi da kai, mai girma shugaban kasa da mai girma Malam Nuhu Ribadu da mai girma minista Badaru suna nan ana bakin rai bakin
Amma fa 'yan Najeriya sun ce sun gaji da kuri da kirari a gari, babu wani kuma abin alfahari da za a nuna a garin.
Mutanen gari ba 'yan ta'adda ba ne su, ba za su san zafin gwamnati ba, ba za su san zafin gwamnati ba. Su masu laifi Su ne suka san zafin gwamnati, su suke allan baku da gwamnati. Saboda haka daman shi mutumin gari ina ruwansa? Abinda mutumin gari ke so kawai shi a daina harba harba ana zuwa da yan bindiga ana kashe mutane. Mu ma abinda muke so kenan, ko ba haka bane?
Tun yaushe ake magana cewa za a magance tsaro, shiru, ga shekara 3 kun lashe kun tafi ta uku.
Masifa tana iya zuwa lokaci guda, amma sauƙi sai a hankali, ko da ciwon jiki ne ko wannan abin. Masu ilimi sun san cewa gwamnati tana ƙoƙari a kan tsaro. Wallahi mun gode wa Tinubu, mun gode wa Malam Nuhu Ribadu, mun gode wa mai girma Badar Salami, duk wannan ƙoƙarin da suke yi a kan tsaro dai.
Yanzu Alhaji Garba, in sun je sun dawo wata ɗaya shi ke na matsalar tsaro za ta ƙare a Najeriya mu ga 'yan ƙasa?
A'a, ba su yi alkawarin haka ba, ba a yi alkawarin haka ba, amma dai ina tabbatar maka gashi nan jarida ce ga ta ɗan, kai ka karanta da kanka, kai ka fara fitar da rahoton nan ai.
A ce kawai in ba haka ba wani salo ne na ci gaba da riƙe 'yan Najeriya a ranar zaɓe su ba ku ƙuri'a.
To Allah ne yake yin komai, ko su ba mu ƙuri'a ko kar su ba mu, in dai zaka faɗa so 100 zan gaya ma so 100, Allah muke jira. Allah ne a madakata zai iya cewa Tinubu ka koma kan kujerarka.
To amma idan da Allah kuka dogara, ba zai sa ba za ku ringa addu'a ba Allah ya kawo wanda zai gyara ƙasar?
To an annabi ya je Badar ko bai je ba? Idan dogaro ga Allah ne da samun Allah, ai ba wanda ya kai ma'aikin Allah, Kabiru.
To fa.
Wani abun dole sai ka yunkura ka tashi ka gwada, sannan Allah ya ƙara taimakon ka, Kabiru. Mu da muke kallon abin da suke yi muka yadda suna yi, ai muna yi ne dan al'umma su taya su da addu'a, ba dan al'umma ka musu wani abu na gudunmuwa, a taya su da addu'a. Duk wanda yake Najeriya yana bakin ciki da rashin tsaron Najeriya. To ai mu ne muka rasa tsaro, ba su ne suka rasa tsaro ba. Me laifi in mun yi addu'a su tabbatar mana da tsaro? Mu ne muka rasa tsaro mu talakawa, ai ba su ne suka rasa tsaro ba. In na yi kira ga talakawa iri na irin ka mu yi addu'a Allah ya tabbatar da tsaro, asara muka yi? Waɗannan mutanen da suke zuwa suke halaka mutane, Allah ne kaɗai zai iya maganin su, ai ba mu. Addu'a kuma ita ce za ta yi maganin masifa, ba wani ba, ko ba
To a nan kuma a iya cewa gwamnan jihar Bayelsa ya yi sarin ƙosai gefen almuru.
To.
Sun ya fara shiri na komawa jam'iyyar APC ba PDP. To yanzu haka dai 'yan majalisa sun fara yunkurin tsige shi, na ce shi kenan ya jawa kansa.
To ai masu rawar ƙoroso ba su kaɗai suke yin rawa don a ba su kuɗi ba.
Ban gane ba.
Duk wani mai rawa ba shi kaɗai ke rawa don a ba shi kuɗi ba, Kabiru. Idan gwamna ya yi wannan yunkuri, 'yan majalisa sun yunkura, ba so suke a ce ku zo ku ji ba. Na lura ba ka gane yadda ƙasar nan take, Kabiru.
To yi min dalla dalla.
Yawwa Kabiru, ai hajiya ce ta mai gida kwalliya.
To.
Ta sheƙa masa miya, ta sheƙa masa daddawa, ta sha, ta sheƙa masa zabi, kuma duk shi ya ce nan ko ba shi yayyo ba. Da ya zo ya ɗebi tuwo, ya ɗebi tuwo, ya ɗebi tuwo, da kansa idan ana yi murmushi, gajen baki ya ɓata baki.
A'a.
Yace hajiya, lamarin nan nake dole a gode miki. Ta ce eh, za a gode ma, amma ni ma zan gode. Ta lissafa masa kayan kwalliya, ta lissafa masa kayan shafe-shafe.
A'a.
Yace a zuciyarsa, yace tun da naga an sheƙa min miyan nan da kwalliyar nan, na san sai na biya. To me laifinta? Dan majalisa da yunkuro ya ce da gwamna ba mu yadda ba, to ba za a ce zo ka ji ba ai, ko baka san yadda
Wannan shi ne tsarin kenan, ki tabar mura ce.
Eh, haka ake tuka tuwon ai, Kabiru. Su tare shi ya sallame su, ai ba a shiga dawa sai da sanda.
A'a, Alhaji Garba, kar ku kai shi ku baro shi, ku ce zauna inda yake, kai asara kujerarsa.
In ma a can ya zauna ya sun kirkiri wani abu, in dai dan Najeriya ne. Ya zauna yana sun samo laifinsa. Kaga zance ne guda ɗaya, zance ya ƙare, ba laifi bane su yunkura su samu dama, mu muna tare da su, ba komai wannan.
A haɗakar jam'iyyar ADC aka ce za ta rushe kafin zaɓe, ba inda za ta je, in ji tsohon kwamishinan yaɗa labarai na Baba Ganduje, Muhammad Garba.
Muhammad Garba masani ne a siyasa, Kabiru. Kuma masani ne a jaridar duniya. Kai kana da masaniya cewa tsohon shugaban jarida ne na ƙasa gaba ɗaya. Muhammad Garba sarkin aiki. Ka gane?
To amma me haɗa da siyasa ya fara yin tsinkaye?
Ai shi gwani ne a siyasa. Ai shi ne Ganduje wannan. Na farko dai a tarihin siyasarsa dole ka ɗaga shi a duniya, ka nuna duniya cewa ɗan siyasa ne yanzu. Kuma ku 'yan jarida kun ban mu ne?
A'a.
Kaga jarida siyasa, kasuwa siyasa, noma siyasa, aiki siyasa, gashi nan kowa da nasa kwarewar.
Alhaji Garba, ba ka san shirye-shiryen da ADC take ba a gefe ne.
Ai Muhammad Garba ya gama zance, kuma kan Muhammad Garba ya faɗi wannan, shugaban ƙasa bai faɗa ba, shi da ya ba su wata 6.
To fa.
Muhammad Garba ma ai kara yi musu ice kafin zaɓe za su tarwatse, kuma za ka ce na gaya maka tun yanzu ma sun tarwatse, ba wai kafin zaɓe ba. Muna godiya da Muhammad Garba, tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano kuma tsohon chief of staff na ƙasa a jam'iyyar APC ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje. Muna godiya da wannan bayani nasa.
A cewa aka yi mai da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ke tafiyar da kuɗin Kaduna ba, in ji Shehu ABG.
To sai su rubuto su faɗa wa Uba Sani zai bai kuɗin ya kashe, su faɗa masa, ku rubuto.
Sarakan neman duniya. Ai zancen kenan irin na wancan ɗan majalisar, Kabiru.
To fa.
Eh, an ga Uba Sani yana da kirki, yana jin ƙorafi, zai gyara hanyar Kaduna zuwa Abuja. Aka ce to mu ba za mu bar abin haka ba, sai an ba mu namu kasan. Da wahala ma an ba iyayen gidansu su ne iyayen gidan masu shiga dajin nan su ja mutane ba. Da wahala.
Alhaji Garba, tun da ka ji ya fito ya koka, akwai maganar na a ƙasa.
Ba ga da Allah, kukan bai wuce na a ce zo ka ji ba ga naka kasan. Hanya ba za a gyara ba, sarakan bakin ciki za a yi mana hasada mu 'yan Najeriya ta Arewa. Mu kaga duk wanda ya ce zai magana akan gyaran hanyar nan ta Uba Sani, muna nan za mu yi rubutu a kansa, kowane ne ba mu yarda da shi ba. Kar ka saurare su, Uba Sani, ci gaba da aikinka. Mai sallah baya magana, in ana sallah ba a magana, Kabiru.
To har yanzu mu ɗan ƙara dawowa kan tsaro.
To mu dawo kan tsaro.
Gwamnatin tarayya ta ce za ta ɗauki jami'an tsaro na sa kai su 130,000, kamar yadda Malam Nuhu Ribadu ya faɗi.
Malam Nuhu ya fito ya gaya 'yan Najeriya irin nasarar da ake samu da yankurin da ake akan nasara, kuma wannan abin tun da ake a duniya ba a taɓa yin advisor irin Malam Nuhu Ribadu, wanda ya hana idonsa bacci, ya hana kansa bacci, ya hana zama, ba rana ba tsaye ba tafiya, kullum akan tsaro saboda 'yan Najeriya. Amma wai har muki ne da shi, ya kaje ma yana cewa wai Malam Nuhu bai kai ba. To kaga Allah ka saka Malam Nuhu Ribadu da alkhairi. Wannan mutanen da za a ɗauka ba za a samar da abin yi ne, Kabiru, ko ba samar ci gaba ne ko ba ci gaba bane dan
A'a, sai an tambayi 'yan Najeriya, ina zan ba da shaida.
To ni na shaida, ka ɗauka ni ɗan Najeriya ne.
Ka fa kai shaidar zurfin da baka da alƙalami.
Mutanen da za a ɗauka aiki ci gaba ne a ƙasa. Malam Nuru Baɗa, mun gode maka. Allah ya ji kan iyayenka, Malam Nuru Baɗa, abin da kake muna godiya. Allah ya saka ba da alkhairi.
Ministan aika David Umahi ya ce Inyamurai lokacin karɓar mulkin sa a wannan ƙasa bai yi ba.
To wannan tsakaninsa ne da su, mu ba mai wa kowa gori akan mulkin Najeriya. Tsakaninsa ne da su. Idan ya ga dama ya gaya musu, a ina jin abin nan ne nasu na tsakani akwai wata a ciki. Ka san kaji dan Najeriya ya ware ya ce kowa ya ci kaza kazansa, to da mutum da yake. Eh, ai ba ya ce kowa ya zagi a kasuwa.
Ya san da yadda yake kenan.
Ya san da wanda yake, akwai inda ya kai hari amma
To a nan kuma kanan ka Seyi Tinubu ya cika shekara 40.
Dan albarka irin albarka, masoyin Kanawa, masoyin Kanawa, masoyin 'yan arewa, masoyin 'yan kudu da arewa. Sheyi, muna taya ka murna Sheyi, muna taya ka murna Sheyi, guda ɗaya mai albarkar dubu. Wannan matashi Allah kai masa albarka dan Annabi Muhammadu. Da aka yi wannan biki, ka je ka gani, rabi Hausawa, rabi Yarabawa, rabi Fulani, haka aka taru. To mu ba za mu ce da Allah ban da godiya.
Ai dai 'yan Najeriya sun gane wannan salon naku da neman ƙuri'a.
To neman ƙuri'a ƙarya ne? Neman ƙuri'a ba neman tsira bane a siyasa? Kuma in ka iya neman ƙuri'a dama a kai ne zaka samu ƙuri'a. Allah ya ce ma tashi in taimake ka, Kabiru. Babu laifi, mutane masu neman ƙuri'a ka dama su suke ganin girman ka ai, ko ba haka bane?
To ku neme ta kai tsaye ba tare da salon shigo shigo ba mana.
An shi sa a siyasa ba so mu zaɓi wanda ba dan siyasa ba. Ya ci zaɓe ya dinga zare mana ido yana fushi da kayan mu. Ba ce ka zo ba, ko na ce ka zo ne. A'a, wannan ce ba ma so mu. Da ka buga waya ya ce ca ne ka kira ni ko na baka lokaci ne.
Na san da wanda kake, Alhaji Garba.
Eh, yana takara in ya zo gidan ku sai ya dinga ai tsakanin kakanka da kakana suna da alaka. A dinga wannan alaka a dangwala mini. In ya ci kuma sai ya manta da sunan ka ma, waye Ibrahim ne ai kana matsayin Ibrahim sai ya ce maka Ado. Haka suke yi. To mu babu mu da irin wannan 'yan siyasar banza. Mun
Na baba duniya almara.
Eh, to kana ganin girman mutanen Najeriya, muna ganin girman ka. Kamar yadda babanka yake ganin girman mutanen Najeriya, haka muke ganin girman sa. Shehi, Allah maka albarka, shehi.
To da za a rufe, Alhaji Garba.
To muna ƙara godiya, Malam Nuru ba da Allah ya da ku lafiya. Mai girma minista Badar, Allah ya da kai lafiya. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya da mana ku gida lafiya, ku zo mana da manyan makamai. Ya ƙara masu laifin ƙasa, Kabiru. Mun.